Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi Yahaya. Duniya sabuwa ta kasance a wurin Adana tun bayan da abin da ya faru tsakaninta da Kalisa. A tunaninta Kalisa ta riga ta mutu, labarinta ya shuɗe. Domin kuwa tun bayan faruwar lamarin sai ya zamana kafofin nasararta ya buɗe lokaci ƙanƙani, ta shahara, sunanta ya karaɗe ko ina. Dama babban burinta kenan. Nan duniya dai ta kasance shahararriyar mai duba wacce shahararta ya shallake tunanin kowa. Ya kasance hatta 'yan wasu ƙasashen ma zuwa suke wurinta domin ta yi musu aiki. Wannan kenan. To a tsayin waɗannan watanni da faruwar wannan al'amari, haka ta kasance ta ƙara shahara sosai, tana zuba mulkinta a ɓangaren duba yadda zuciyarta ke buƙata, kuma sosai take samu a ɓangaren. Wannan ya sa ta kuma girmama al'amarin Gulmus, kuma take yi masa bauta yadda ya kamata. Shi kuma Gulmus a nasa ɓangaren bai sanar da ita wani mummunan duhu da ke tunkaro ta ba ne saboda kar ta daina bautar da take yi a gare shi, kuma sannan shi kanshi ba shi da masaniya akan Kalisa ta mutu ko akasin hakan, domin kuwa ko da ya yi yunƙurin bincikawa to ba ƙaramin azaba yake sha ba, kuma baya iya ganin komai. A wannan taƙin Adana tana a cikin matsanancin farin ciki sakamakon jiya Gulmus ya yi mata alƙawarin haɗa ta da shugabanniyarsa, wato Aljana Algarizo, wadda hakan ke nufin ninninkuwar nasara da shahararta. Wannan shine ya saka ta cikin maɗaukakin farin ciki tare da ƙosawa daren yau ya cika domin haɗuwa da Aljana Algarizo. Adana duk tana wannan ne ba tare da sanin mummunan tuku da Gulmus ya haɗa mata ba sakamakon ɓata musu shiri da ta yi akan ba ta kashe Kalisa ba. Shi ya sa bayan sun gano haka suka shirya hanya mafi sauƙi domin hukunta ta, don kuwa ba sa yafiya a al'amarinsu. Kubura kuwa tsaye ta yi fuskar ta ɗauke da mamaki yayin da idanunta ke akan Hafsa da ke tsaye tsakiyar falonta tana sakar mata murmushi. Ba wai ganin Hafsa ne ya saka ta mamaki ba, a'a, ganin ƙaton cikin da ke tare da Hafsa shine ya saka ta mamaki da har ya sa ta gaza furta komai. Har sai da Hafsa ta ce, "Wannan kallon fa na ce mamakin me kike ne, ko dai baki gane ni ba ne na koma?" A jiya zuciya Kubura ta sauke, fuskar ta wadace da murmushi na farin ciki ta ce, "Haba dai, a idan na ce ban gane ki ba sai a zane ni, kawai dai mamaki ne ya hana ni magana." Kubura ta ƙara shi magana daidai ta ƙarasa wurin da Hafsa ke tsaye, suka rungume juna cike da kewar juna. "Ai ni kam na yi fushi, ban ma yi niyyar zuwa ba, kawai dan Salima da Sumayya sun takura ne shi yasa na zo," cewar Hafsa tana nuni da Salima da kuma wata kyakkyawar budurwa Black Beauty da ke tsaye kusa da Salima. Duban su Kubura ta yi da sauri don ita tsabar zumuɗi da farin ciki na ganin Hafsa da abin da ke tare da ita ya sa ba ta lura da su ba. "Ina yini antinmu?" cewar budurwa wato Sumayya tana ɗan murmushi. Murmushi ita ma Kubura ta yi mata tana faɗin, "Lafiya ƙalau ƙanwarmu, masha Allah, kice ke ce abokiyar zaman tamu?" Kafin Sumayya ta yi magana Salima ta ce, "Ita ce fa, ai yanzu ta yi kirki, da farko ne dai ta so ta bawa Anti Hafsa ciwon kai." Tsabar kunya ya sa Sumayya kasa magana, ita kam Hafsa girgiza kai ta yi, ta san Salima tsaf, sai fatan shirya kawai. Ƙarasawa Hafsa ta yi ga sofa ta zauna da ƙyar sakamakon cikinta da ya girma. Ita kam Kubura murmushi kawai ta yi tana kamo hannun Sumayya. Bayan sun zauna ta ce, "Kin ji, karki damu da Salima, ki ma bar jin kunyarta, domin kuwa ita ba kunyar gare ta ba." Ta ƙarasa magana tana ɗan hararar Salima. Ita kam Sumayya gyara kai kurum ta yi tana murmushi da yake wayayyiya ce ita. "Ai kam na lura da hakan, sai dai fa na lura akwai ta da barkwanci," Sumayya ta faɗa. Kubura ta ce, "Ai kuwa ba kaɗan ba, wai kuwa na ce daga ina haka kuma ina kuka tsinto Salima na gan ku tare?" Hafsa ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Mun zo ne Allah ya kyauta na abin da ya faru ga ɗan ƙanwar mai martaba, kin san a nan Kaduna suke." Kubura ta bi ta da kallon ban fahimta ba tana faɗin, "Ayya, menene ya faru haka?" Hafsa ta ce, "Au, kar dai ki ce min baki ji labarin gashi ya karaɗe social media, Sheikh Anwar fa nake nufi, baki da labarin abin da ya karaɗe media?" Hafsa ta ƙarasa magana tana ɗaukar bottle na ruwa da Salima ta kawo musu. Ita kam Kubura sai a yanzu ta fahimci inda maganar Hafsa ta dosa, gabanta ne ya ɗan faɗi amma ta daure ta ce, "Na sami labari, amma ba an ce sharri ba ne kawai magauta suka yi masa?" Hafsa ta ɗan taɓe baki tana cewa, "Allahu masani. Kenan idan na fahimta mahaifiyarsa ce take ƙanwa wurin mahaifin mijinki kenan," cewar Kubura tana duban Hafsa. "Eh, Haka ne, ai shi ya sa ma muka zo musu, Allah ya kyauta, amma ina ga sai zuwa yamma za mu koma, shi yasa daga can muka wuce gida domin gaishe su, sai kuma na tadda Salima tana shirin zuwa nan, shi yasa na ce kawai Abubakar ya ƙaraso da mu nan kawai mu gaisa. Cewar Hafsa tana ɗan gyara zamanta da ta yi domin har ta fara gajiya da zama. Gyaɗa kai kurum Kubra take yi, ita fa gaba ɗaya hankalinta a tashe yake tun lokacin da ta ji Hafsa na faɗin mijinta na da alaƙa da mahaifiyar Anwar. Auki ce tare da shi kuke, amma shi ne kuka bar shi a waje bai shigo mun gaisa ba. Kubra ta ƙarasa faɗar hakan a ƙoƙarinta na kawar da tunanin da ya addabe ta a ƙwaƙwalwarta. Kar ki damu, ya ce ne zai dawo ya ɗauke mu, in ya so sai ku gaisa. Cewar Hafsa. Daga haka kuma suka ci gaba da fira a tsakani. Abin da ya kasance shine tun watanni 3 baya aka sake ɗaura ma Abubakar aure da Sumayya, ɗiyar ƙanwar mahaifinsa, ba tare da ya sani ba. Sai ranar ɗaurin aure gaba ɗaya sun shiga damuwa sosai shi da Hafsa, musamman lokacin da ya kasance ya dawo hayyacinsa bisa jajircewa da addu'a da kuma zaman haƙuri da Hafsa ke yi da shi har ta samu ya dawo daidai, kuma sai yake ganin musguna mata da ya yi a farkon aure tamkar ba shi ba, tamkar a mafarki. Yana tsaka da kyautata mata domin ta yafe masa dukkanin abubuwan da ya yi mata ne kuma aka ɗaura masa wannan auren. Duk da Hafsa ta shiga tashin hankali sosai, amma ta daure ta ɗau komai ba komai ba, musamman da ya kasance ciki a gare ta, ba za ta so aikata abin da zai zama matsala gare ta ko yaron da ke cikinta ba, shi ya sa ta haƙura. Suka fara zama da amarya. Da fari amarya Sumayya ta so kauce hanya, musamman da ya kasance gurɓatattun shawarar da mahaifiyarta take ɗora ta a kansu. Fitar da Hafsa daga gidan ta fara bi, amma daga bisani da ta ga ita ce auren nata yake gili-gili ba na Hafsan ba, wannan yasa ta dawo hanya kuma ta daina ɗaukar shawarar kowa, da ma can ita Abubakar take so kuma tana son farin cikinsa, ba ta da burin raba shi da matarsa. Shi yasa yanzu suke zaman lafiya da Hafsa da take fama da kanta domin cikin nata ya tsufa, haihuwa ne ko yau ko gobe. Sai wuraren 5 na yammaci sannan su Hafsa suka yi ma Kubra sallama bayan Abubakar ya zo ɗaukar su, kuma har sun gaisa da Kubra suka wuce tare da Salima da za su fara ajiye ta a gida kafin su ɗau hanya. Kubra tana zaune a falonta bayan kimanin mintuna 30 da tafiyar su Hafsa. Shu'aib ne ya shigo falon a gaggauce yake ƙoƙarin wuce ta, yana kuma ƙwala kiran sunanta, da alama bai ma lura da ita ba a wurin. Ganinsa da kuma lura da kamar ba lafiya ba ne, Kubra ta tashi tsaye tana faɗin, "Gani a nan ai, baka lura ba, menene yake faruwa ne, na ganka a kiɗime?" Sai a lokacin Shu'aib ya lura da ita, ai kuwa da sauri ya ƙarasa wurin da take tsaye tare da kamo hannunta yana faɗin, "Zo mu tafi, akwai matsala, babu tsaro ci gaba da zaman mu a nan." Yana maganan ne tare da kamo hannunta yana nufar ƙofar falon da ita. Kubra da ta bi shi da kallo baki sake da mamaki ta ce, "Menene yake faruwa, ina kuma za mu je haka? Ka tsaya mana, babu fa ko mayafi tare da ni." Sakin hannunta yi tare da juyowa yana duban ta tare da kuma cewa, "Akwai matsala saboda a halin yanzu sun gano wane ne ni, kuma na tabbata nan za su tunkaro domin nema na." Gaban Kubra yayi mummunan bugawa jin abin da yake faɗa. Ta zazzaro ido, sai dai kafin ta yi magana ya kuma kamo hannunta ya fita da ita. Da dabara ta samu ta yafa mayafin abayar da ke jikinta, ta yafa mayafin a kanta. Ba musu ta bi bayan shi. Motarsa da ya yi ma birkitaccen fakin a farfajiyar gidan ya ƙarasa da ita tare da buɗe motar a gaggauce ya saka ta ciki tare da zagayawa mazaunin direba, kana ya ja motar ya bar gidan nasu. "Yanzu ina muka nufa kenan? Na san dai barin gari zamu yi saboda wannan abin ko?" Kubra ta yi maganar a lokacin da ta ga ya miƙi titi samɓal yana tafiya ba kuma tare da ya ce da ita ƙala ba. "Ina tunanin lokaci yayi da komai zai zo ƙarshe, game is over." Shu'aib ya faɗa tare da ɗan kai duban shi gare ta. Kubra ta ɗan ƙara girman idanunta a kansa, bata kai ga furta kalmar da take bakinta ba wayarta ta fara ruri. Da sauri ta ɗauka tare da yin picking, ganin sunan Hafsa ne. Hafsa a lokacin da suka bar gidan Kubra bayan komawa ne kuma wani irin ciwo da ba na komai ba ne face na naƙuda ya taso mata. Gane hakan da Abubakar ya yi ne ya sa ya ƙara saurin driving gaba ɗaya shi da Sumayya sai sannu suke mata. Ita ko Hafsa daurewa kawai take yi tana salati tare da karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, domin kuwa ita kaɗai ta san abin da take ji. Suna a haka ne har Allah ya sa Abubakar ya ƙarasa da ita wani asibiti da suka fi kusa da shi. Nan da na ƙarasawar su aka ɗauki Hafsa aka shiga da ita ciki tare da ƙarasawa da ita zuwa labour room, yayin da su Sumayya da Abubakar suka tsaya daga waje, kowannen su yayi jugum-jugum jiran tsammani. Daga cikin labour room kuwa Hafsa ta sha matuƙar wahala fiye da tunanin tsawon mintuna 30 tana a halin naƙuda kafin zuwa wani lokaci Allah ya nufo ta santalo ɗiyarta mace jaririya ta zo da cikakkiyar lafiya. Nan da nan nurses suka shiga gyara jaririya da mahaifiyarta da suka kasance cikin ƙoshin lafiya, yayin da doctor ta fita tana sanar da su Abubakar.
Abubakar daddaɗan labari. Ai kuwa take suka shiga kiran 'yan uwa da abokan arziki suna sanar da su wannan kyakkyawan labarin haihuwar Hafsa. Sai dai duk yadda Abubakar da Sumayya suka so shiga cikin ɗakin hutu da aka kai Hafsa da jaririya domin duba ta, likitoci sun hana, kuma abin ya matuƙar ba su mamaki duba da ai an ce lafiyar ta ƙalau, amma haka suka tsaya jira har lokacin da za su bar su, suna cewa kowanne asibiti da nasa tsarin. A hankali take ƙara girman manyan idanunta da bacci yake ƙoƙarin fin ƙarfinsu, amma ta dake wurin hana faruwar haka tare da mayar da dubanta akan nurse ɗin da ta shigo room ɗin tare da nufar gadon da jaririyar take, domin a tunaninta Hafsan bacci ya ɗauke ta a sakamakon allurar da suka yi mata. Ɗaukar jaririyar ta yi tana kara waya a kunne tare da faɗin, "Yallaɓai, na ɗauko jaririyar, ga nan tahowa," ta faɗa tare da katse kiran ta mai da wayar aljihu, sannan ta saka hannu biyu ta ɗauki jaririyar tare da nufar hanyar fita. Hafsa da haka kawai ta ji gabanta yi mummunar bugawa, kuma bata yarda da wayar da ta ji nurse ɗin ta yi ba, yasa ta yi saurin miƙewa tsaye, jiri na ɗibar ta, amma haka ta daure ta fara kama bango hannunta dafe da kanta. Zuwa lokacin kuma nurse ɗin har ta riga ta wuce. Da sauri Hafsa ita ma ta fito tare da bin bayan nurse ɗin, daga ita sai sky blue doguwar rigar da marasa lafiya na asibitin ke sakawa, sai kuma wayar da har za ta fita sai kuma ta dawo ta ɗauka a wurin da kayanta yake domin bata san me za ta tarar ba. Shi ya sa ta yi dabarar ɗaukar wayarta. Ƙafa ko takalmi babu, haka take takawa a hankali tana bin bayan wannan nurse ɗin yayin da take dafe kanta, ga kuma cikinta da ke mata raɗaɗi, kuma bata san dalili ba. Daidai nurse ɗin ta sha kwana ta shiga wani korido tare da buɗe ƙofar wani room da ke a wurin, sannan ta shiga ciki. Ita ma Hafsa da ta biyo bayanta ta ƙarasa wurin room ɗin tare da ɗan kai kunnenta ko za ta ji abin da ake faɗa, sai dai da wani irin kuka na jarirai ta fara cin karo. Da sauri ta ja baya tare da komawa wurin window na room ɗin ta ɗan leƙa kanta, ai kuwa ta ga abin da ya yi matuƙar gigita duniyarta. Baya ta ɗan ja cike da tashin hankali tana son tantance abin da take gani, hakan ya sa ta ƙara leƙa kanta ta window tana leƙen cikin room ɗin. Abin da ta gani da fari still shine yanzu. Ai tuni ta nemi wannan raɗaɗin da kuma ciwon kai da jiri ta rasa sakamakon tashin hankali take gani ɓaro-ɓaro. Rasa abin yi ne ya sa ta yi saurin buɗe wayarta tare da shigo bidiyo record, sannan ta saita wayar ta saitin window ta fara ɗaukar bidiyo na abin da take gani. Sai dai ta gaza jurewa, hakan ya sa ta yanke bidiyon tare da yin saving. Ta ƙara ware ido tana hangen Sheikh Anwar da ke sanye cikin kayan likitoci, fuskarsa da nurse mask, sai dai bai rufe fuskar nashi da mask ɗin ba. Ya ƙara dukawa yana yi ma jaririn da wata nurse ta ajiye allura a hannu. Sakan ɗaya, biyu, uku jaririn ya ja doguwar ajiyar zuciya, daga haka bai ko ƙara motsi ba, alamu sun nuna ya mutu. Da sauri nurse ɗin da ta ajiye ta ɗauke shi tare da nufar ƙofar fita, yayin da kuma nurse ɗin da jaririya Hafsa take a hannunta ta rage saura ita ɗaya. Da sauri Hafsa ta ɗan yi baya tare da ɓuya ganin an buɗe ƙofar room ɗin za a fito, sai da ta tabbatar da nurse ɗin ta wuce sannan ta fito daga wurin da ta ɓuya. Hannu na rawa ta shiga laluben lambar Kubra, ai kuwa ringing ɗaya ta ɗaga da sallama. Kasa magana Hafsa ta yi tsabar tashin hankali, sai ma hannu da ta sa tana toshe baki jin wani irin kuka na taho mata. Da ƙyar ta samu ta nutsu tare da yi ma Kubra bayanin komai a gaggauce. Da sauri ta ƙarasa wurin window ta kuma dubawa, ai kuwa gaban ta yi wani irin mummunan bugawa ganin jaririyar da aka ajiye a yanzu za a yi ma allura. A wani irin hanzarce ta tura ƙofar room ɗin tare da shiga ciki, hankali tashi tana faɗin, "No, stop please." Anwar da Arzan har da ma nurse ɗin biyu da ke room ɗin suka yi saurin juyowa suna duban ta, daidai sa'in kuma da Anwar ya gama yi wa jaririyar wannan allurar. A tunaninsa ma jariri ne ba jaririya ba, domin haka nurse ɗin ta faɗa, shi yasa bai tsaya dubawa ba. Wani irin zaro ido Hafsa ta yi, numfashinta na barazanar dakatawa. Ta ƙarasa ga gadon da jaririyar take daidai lokacin da jaririyar ta fara wani irin jijjiga na fitar hankali tana kuma fitar da jini ta hanci da baki. Wani irin ƙara Hafsa ta saka tana ɗaukar jaririyar ta rungume ta a ƙirji tana faman kira, "Baby, kar ki yi min haka please, kar ki mutu ki bar ni." Kana ganin yadda take kukan tana kiran sunan jaririyar ba ƙaramin rauni zuciyarta za ta yi ba. Wannan wani irin rashin imani ne, jaririyar da ko awa ɗaya bata yi da zuwa duniya ba ake ganawa irin wannan azaba. "Bullshit! Baki da hankali ne kika kawo mana jaririya mace?" Chobra ya faɗa a zafafe tare da zubawa nurse ɗin wani irin gigitaccen mari da har sai da kusan ta kifa tsabar firgita. Sai dai kafin ta sauke hannunta Hafsa ta zuba masa wani irin lafiyayyun maruka a hagu da dama tare da cakumo kwalarsa da hannu ɗaya, tana wani irin kuka tare da fara magana cikin kuka take faɗin, "Azzalumi, maha'inci, macuci, ashe dama duka abin da ake faɗa a kanka gaskiya."
Gaskiya ne, mugu azzalumi, wallahi Allah muddin baby na ta mutu ba zan taɓa yafe maka ba, kai ma sai ka mutu. Tau kake ji ƙara fitar alburushi daga bindigar da ke a hannun Arzang tare da fasa cikin Hafsa da alburushin ya yi ya shiga ta gefen cikinta, da wannan ya sa ɗakin ya yi wani irin shuru. Jaririyar da ke hannunta ta yi ƙasa za ta faɗi. Nurse ta yi saurin riƙo jaririyar yayin da hannun Hafsa ɗaya da ke damƙe da wuyan Anwar ya saki. A hankali ta fara ƙasa da idanunta na ƙoƙarin lumshewa, daidai lokacin kuma da Kubra ta yi ma ƙofar wani room ɗin wani irin kyakkyawan bugu da ƙafa ta shigo, hannunta riƙe da bindiga da ta saita Anwar tana faɗin, "Ka dakata haka Sheikh Anwar aka Chobra, wasan naka ya zo ƙarshe." Ta kasa ƙarasa maganar, da wani irin gudu ta nufi Hafsa ta faɗi ƙasa dafe cikinta saitin wurin da Arzang ya harba. Daidai lokacin da Gos da kuma wasu jami'ai da suka biyo bayan su suka shigo ɗakin tare kuma da Abubakar da Sumayya. Wani irin kuka mai cin rai Kubra take yi ta rungumo Hafsa da gaba ɗaya jini ya wanke rigar jikinta, tana faman kiran sunanta tare da jijjiga ta. Rakwajab Abubakar ya zube gaban Hafsa, idanunsa a kanta, ya kasa faɗin komai tsabar tashin hankali, yayin da Sumayya ta zaro ido cike da tashin hankali take duban Sheikh Anwar da gaban rigarsa ya ɗan ɓaci da jini sakamakon riƙe wurin da Hafsa ta yi. Ƙarasawa Shu'ab ya yi tare da karɓar bindigar da ke hannun Arzang bayan ya zuba masa wani kyakkyawan naushi a fuska. Handcuffs ya saka masa tare da miƙa wa jami'an da suke tare. Karɓar jaririyar Sumayya ta yi daga wurin nurse ɗin, jikinta ban da ɓari babu abin da ke yi, cikin matsanancin tashin hankali da dana sani. Su ma nurses biyu da ke ɗakin saka musu handcuff biyu daga cikin jami'an suka yi. A wani irin fusace da wata iriyar zuciya Kubra ta miƙe tare da ɗaukar bindigarta da ta faɗi ƙasa ta saita kan Cobra, cikin shashshekar kuka take faɗin, "Sai na kashe ka mugu azzalumi, ba zan bar ka ba tun da har ka kashe min ‘'yar uwa." Ta yi magana tare da sakin harbi. Da sauri Cobra ya matsa wa harbin, sai dai duk da haka ta same shi a dantsansa, sai dai ba shiga ciki sosai ba, ya dai shafe shi ne sannan ya shiga bango. Da sauri Shu'ab ya riƙo ta yana ƙwace bindigar daga hannunta tare da rungume ta tsam cikin son ta nutsu, yayin da jami'an suka ƙarasa wurin Cobra da ya ɗan durƙusa hannunsa dafe da wurin da harbin da ya goga, sam ya rasa tunanin me ya kamata ya yi, komai da ya faru a wannan taƙin ya faru ne cikin ƙasa da sakanni 100. Damƙe hannun Hafsa Abubakar ya yi cikin nasa yayin da take kwance saman laps ɗinsa, gaba ɗayansu daga shi har ita hawaye suke yi, sai dai ita murmushi ne mai haɗe da hawaye tare da ita. Har wani irin madarar kyau da ta ƙara na ban mamaki ta ɗan jinjina masa kai cikin dasasshiyar muryarta da ke fita da ƙyar ta ci gaba da faɗin, "Ka taimaka ka cika min wannan abu da na nema a gare, sannan kar ka manta a koda yaushe ina ƙaunar ka tare da alfahari da kai, na yafe maka dukkanin komai." Daga haka ta yi shiru tana ɗan tari kaɗan kafin ta fara salati. Da sauri Kubra ta janye jikinta daga na Gos tare da durƙushewa gaban Hafsa ta kamo hannunta, faɗi take, "Ki daure Hafsa, kar ki tafi ki bar mu, kin manta ne gaba ɗaya muna son ki, ki daure kin ji, bebin fa ta kuɓuta, babu abin da waɗannan mugayen za su iya yi mata, kar ki manta gani na zo gare ki." Magana Kubra take yi tamkar wata zararriya, gaba ɗaya hawaye ya gama wanke fuskarta, hannayenta damƙe cikin na Hafsa da ke sakar mata wani irin kyakkyawan murmushi mai sanyi, yayin da bakinta bai dakata ba karanta kalmar shahada. Sakan ɗaya, biyu, uku, time off. Da wannan kyakkyawan murmushin mai sanyi a saman fuskarta bakin nan ya daina motsi kamar yadda lokaci guda komai na jikinta ya dakata har abada. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.